A'udhu billahi, bismillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A 'yan shekaru baya an tambayi shehun malami Sheikh Isa Waziri akan cewa, algafarta malam, wani mutum ne ya zagi carbi. To shehun malami sai ba su amsa a aikace, sai sa hannu a aljihunsa, sai ya ɗaga carbi hakan nan, sai ya ce, "Uwa ka carbi." Ya maimaita har sau uku. Abin da ya sa shehun malamin ya yi wannan, saboda wani abu da ba komai ba a cikin musulunci, mutane suna neman su mai da shi komai. Ba komai ba ne carbi face ice ko kuma roba, amma an ɗauke shi an kambama, an ɗora shi a matsayin da ba nasa ba, wai har tambaya ake wani ya zage shi. Don haka shehun malamin ya zaro nasa carbin da nasa a aljihu, ballantana ka ce ko shi ɗan izala ne baya amfani da carbi. A'a, da nasa a aljihu sai ya zaro shi, sai ya ɗaga, sai ya ce, "Uwa ka carbi." Ma'ana ni ma Isa Waziri yanzu na zage shi. Wannan ita ce cikakkiyar amsa. Saboda haka rigingimu da mutane suka yi na ba gaira ba dalili, carbi kaza kaza kaza, ya kamata a ce gaskiya wannan al'ummar ta wuce wannan karatun a yanzu. Abin haushi, abin ya taso daga wajen manyan malamai irin Isa Ali Ibrahim Pantami, wai har yazo yana faɗa wa mutane da ga fahimtar da yawa carbi, yanzu ga fahimtar da yawa carbi. Kenan daman can ba kai nazari ba, kai masa wata gurguwar fahimta. Babu wani mutum wanda yake inkarin halaccin ƙirga zikiri da carbi. Ya halatta. Abinda nake cewa ya halatta, idan kai mai ƙirga zikirin da carbin baka kalli a matsayin amfani da carbin wani special aiki ba ne. A'a, ka ɗauki carbin daidai yake da calculator. Wannan ba wanda yake magana akan wannan. Amma inda matsala take, ka rinka kallon wata daraja gare shi a musulunci, ka rinka kallon riƙe shi wata alama ce ta taƙawa, ka rinka kallon wanda ma baya riƙewa kamar laifi yake yi. Kuma haka 'yan bid'an nan suke a yanzu. Da shi ake burga, da shi ake firgita jahilai, da shi ake nuna malinta, da shi ake nuna taƙawa. Don haka ya zama wajibi duk wani ahli sunna ya ƙaurace masa. Wannan ita ce fatawar Isa Waziri a taƙaice akan carbi. Shi ma zagin sai domin ka gane zagin ba wata matsala ba ce. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.